Gaskiya duk wadda ta san da cewa tana kasuwanci ta babba da bashi, saboda bashi yana karya maka kasuwarka, kuma sannan yana kora customers. Abinda ma ya fi kenan, saboda idan Allah ya riga ya ce sai ka yi ɗin, ko bashi me za a ci, sai an tafi, sai an je inda ake so. Amma bashi matsalar shi yana kora customers. Wani yana zuwa yana sayayya wurinka sosai, saboda kuɗin da ba wasu ba ne wanda ba su taka kara su karya ba, zai bar zuwa yana sayayya wurinka. Kai hanya ma idan ya ganka zai canza hanya, saboda kana bin shi kuɗi. Kuma wani abu ne wanda ka yarda da mutum ya sanya ka bashi, amma sai ya zamana cewa da ƙarshe abin ya koma gaba. Gaskiya ina ba da shawara su babbadawa gaskiya, saboda yana korar customers. Khadija Musa Ruma, ni 'yar asalin Katsina ce, Local Government Dutsin-Ma.
Yaushe kika fara sha'awar harkar sayar da kayan ƙamshi, kuma me ya ja hankalinki zuwa wannan sana'a?
Shekara 4 kenan zuwa 5. Abin da ya ja hankali na wurin wannan sana'a, saboda ina son ƙamshi gaskiya. Duk kyautar da za ka yi min, in dai ba ta kuɗi ba ce, idan ka ban kayan ƙamshi to zan fi jin daɗin ta akan komai.
Me yasa kika yanke shawarar buɗe wannan wurin domin sayar da kayan ƙamshi?
Saboda ina son ya bunƙasa, ya zamana cewa kowane state ma ina da branch.
Wane irin kayan ƙamshi kike siyarwa?
Ina siyar da turarukan wuta na gida da na kaya, humra, oil perfume da sauransu dai.
Wane irin kayayyakin haɗa turare kika fi jin daɗin amfani da su, kuma me yasa?
Kayayyakin turaren wuta da na fi jin daɗin haɗa su, halut, akwai halut, akwai farce, amma na fi son halut saboda ya fi min sauƙi kuma na fi jin daɗin haɗa shi. Ina amfani da su riyal haka, surati, su misik, su farce, wannan duk kayan haɗin turaren wuta ne, kowa ya sani.
Wane irin ƙalubale kika fuskanta a harkar sayar da kayan ƙamshi, kuma ta ya kika shawo kansu?
Ƙalubalen da na fuskanta, 'yan bashi. 'Yan bashi, saboda gaskiya sai mutum ya zo ya ce maka ka bashi, kuma ya zo ya nuna maka cewa zai baka, ka yarda da shi 100%, kana ganin zai baka. A the end ma sai gaba ta haɗa ku kan kuɗin. Ko ya yanke alaƙa da kai, ya bar zuwa yana sayayya wurinka. To wannan babban ƙalubale ne gaskiya.
Wace shawara za ki ba ma mata ko 'yan mata masu sha'awar fara sayar da kayan ƙamshi?
Gaskiya su shigo mu fara da su, saboda sana'a turarukan wuta gaskiya akwai albarka a cikinta sosai. Gaskiya duk mai niyya ta shigo, saboda muna ma class. Muna yin class, muna physical class, muna online class, kuma cikin kuɗi ƙalilan, ba wai wasu masu abin gannan, saboda online class muna yin shi 20,000, physical class muna yin shi 40,000. Duk product ɗin da muke yi, muke sayarwa a shagon mu, za mu koya maka shi. Kuma za ka iya, idan ka iya ba za a ƙwace iyawar ba. Gaskiya duk wadda ta san da cewa tana kasuwanci ta babba da bashi, saboda bashi yana karya maka kasuwarka, kuma sannan yana kora customers. Abinda ma ya fi kenan, saboda idan Allah ya riga ya ce sai ka yi ɗin, ko bashi me za a ci, sai an tafi, sai an je inda ake so. Amma bashi matsalar shi yana kora customers. Wani yana zuwa yana sayayya wurinka sosai, saboda kuɗin da ba wasu ba ne wanda ba su taka kara su karya ba, zai bar zuwa yana sayayya wurinka. Kai hanya ma idan ya ganka zai canza hanya, saboda kana bin shi kuɗi. Kuma wani abu ne wanda ka yarda da mutum ya sanya ka bashi, amma sai ya zamana cewa da ƙarshe abin ya koma gaba. Gaskiya ina ba da shawara su babbadawa gaskiya, saboda yana korar customers.